Tiryan sai da kuka zo bakin shiga kotun sai ya tsaya. Kace shigo mana, ya ce a'a, iya nan zan tsaya. Yace to ba sai ka shigo ciki ba, an ganka an ji maganar ka? Ya ce a'a, ai dama ni iya nan zan tsaya. Kai kai da shi, ya ce wallahi ba zan ban nan ba. Ƙarshe dai ya tsaya a nan. Sai ka tafi wajen abokinka na uku. Ka ce to don Allah ka taimaka min, an kai ni ƙara kotu ana neman shaida. To shine aka ce in kawo ka a matsayin shaida. Ya ce to mu je. Da kuka zo kuka shiga tare da shi cikin kotun, ana tambayar ka yana ba da amsa. Yanzu don Allah a cikin abokan nan uku ko ƙawayen nan guda uku, wanne ya fi mahimmanci ka ba shi kulawa? Na ƙarshe ko wanda ya shiga cikin kotu tare da kai ana tambayar ka yana ba da amsa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan misali ne, ya ce mutum abu uku ke bin matacce, biyu su dawo ɗaya ya tsaya. Kun san na farkon da ya ce ba inda zani, to dukiyarka kenan. Da ka mutu, in ma akwai agogo a hannunka sai a kwance. Gwal ɗinki hajiya da wannan daham ɗin sai a cire, don ba za a kai ki kabari da gwal ba. In ba haka ba wani sai je buɗe kabarin da daddare ya cire gwal ɗin. Sai a cire gwalagwalai, a cire duk wani kayan kwalliya, shaddan nan taki ko atamfan nan taki ko sufa holan ɗin nan taki ko wacece ɗin nan, duk cire su za a ajiye. Sai a ɗauko fari, irin farin nan dai da baki taɓa yin riga da shi ba a rayuwarki, baki taɓa shiga biki da shi ba a rayuwarki, saboda bai kai, bai isa a ɗaura shi ba, bai isa a shiga taro da shi ba. To shi za a warware, sai a ɗinka daidai tsawonki, sai a zira ki a ciki. To wannan kun ga shine aboki na farko. Dukiya tana bin mutum, to ita ce ta ce ba inda zani, ina nan gurin. To na biyu shine ‘yan uwanka da dangi, su ne waɗanda suka je har bakin kabari, shine kotun. Su sun yarda su raka ka, ana tafiya wani ma yana kukan rabuwa da kai, amma da an je bakin rami sai ya tsaya ce ku toshe nan. Shi ba zai yarda ya shiga kabari tare da kai in ana maka tambaya ya ba da amsa ba. Kaga yayi kama da waccan ƙawar taki ko wancan abokin naka wanda ya ce ni zan raka ka ne amma bakin kotu, amma fa ba zan shiga ba. Kuma sai ya shiga ne za a saurari maganarsa, to ya ce ba zai shiga ba. Ma'ana duk soyayyar da mace take wa mijinta ta taɓa cewa abin nemu? Duk soyayyar da miji yake wa matarsa ya taɓa cewa abin nemu? Duk irin san da ‘ya'ya suke wa babansu ko baban sun taɓa cewa a sa mu a kabari? Kun taɓa jin ana kokawa da wani sai ya shiga kabari an ce ya fito? Ca ake toshe can, masoyanka ne masu cewa a ƙara ƙasa a can, ƙara ƙasa a can, ƙara can gurin, ƙara kada ya fashe ko ya huje. Sai an rufe mutum rub, ba iska, babu wato duk wani sanyi, babu abin da kawai ya rage maka shine wancan abokin naka da ya ce za ku shiga tare, shine me? Shine aikinka. Aikinka kam shi zai shiga tare. Idan an ce man rabbuka, in an zo wa iza matal Audu, ko in Audu ya mutu, to a nan ne zaka ga amfanin mutuwa ka kai abdu ko amatu. Wa iza matal abdu, to a nan ne za a ce man rabbuka, wane ne mahaliccinka? Sai aikinka ya ce rabbi Allah, ka ce rabbi Allah.